Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke kawo al'umma nau'i daban-daban domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta yadda gwamnati ko kuma al'amuran da suka shahi al'umma, mu kuma ba su dama domin yin bayani. Manufa shine ilmantar da su da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Muna karɓar bakuncin a Honorable Surajo Usman Haske Maga Isan Gusau, a jigo ne a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, kuma ba bako ba ne a wannan shirin. Yana ɗaya daga cikin waɗanda sukan bayyana lokaci zuwa lokaci domin kare muradi da kuma manufofin gwamnati da kuma jam'iyyar APC a jihar Zamfara. To sai dai wanga karon tattaunawa ce za mu yi in gausa. Akwai al'amuran da suka jibanci ita siyasar ta APC da ta Zamfara da kuma al'amura waɗanda suka jibanci sabuwar tsari na tafiya da suka ɗauko na Zamfara Decide. Ƙungiya ce ta siyasa wadda suka yi domin kare martaba da kuma ci gaba da tallata manufofin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda kuma suka zaɓi wasu ɗaiɗaikun al'umma waɗanda suka san amfanin su siyasance, aka yi composition na wannan ƙungiyar domin ci gaba da yin gangami da ilmantar da al'umma akan muhimmancin zaɓen jam'iyyar APC da kuma sake baiwa gwamna Matawalle dama ya ɗare kujerar shi ta gwamna karo na biyu a shekara ta 2023. Honorable, mune maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattauna, kuma kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Honorable, mun samu labarin kun kafa wata ƙungiya mai suna Zamfara Decide. Kuma manufarta dai shine a ci gaba da yada manufofin gwamnatin Matawalle da jam'iyyar APC da kuma muradin ganin cewa ya lashe zaɓen shi na gwamna karo na biyu. Mun ga cewa wanda ma kuka ba matsayi mai girma a cikin wannan ƙungiyar, kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara. Mun ji kalaman mataimakin gwamna wanda ya alamta cewa dai waɗanda suka amsa sunansu a gwamnatin sun aminta da wannan tsarin kuma suna bayan wannan tahiyar. Wai me ya jawo hankalinku na ganin cewa a wagga gaba ya kamata ku fito da wannan sabuwar ƙungiya ta Zamfara Decide?
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan ƙungiya mai suna Zamfara Decide, ai balle guda ka hudi na suna, akwai cikonta. Zamfara Decide Matawalle 2023.
To, sorry, Zamfara Decide Matawalle 2023.
Eh, saboda Zamfara an kai ƙarshe, an yi deciding. Matawalle Ah, decided.
Is decided already. To.
Ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ba ta da wani ɗan takara da ya cancanci takara ƙarƙashin wannan jam'iyya sai Matawalle a 2023.
To kuna sa ran wani ma ba zai hito ba?
A'a, babu shi ma. In ma akwai shi, hujjojin da an gare mu na Matawalle hito 2023, shi da kai ne sai ya koma ya zanna.
To.
Babban makasudin hitowa da wannan ƙungiya saboda a yi complementing ayyukan da Matawalle ya yi. Mu zaƙulo wasu ayyuka da Matawalle waɗanda wasu ba su sani ba.
Sai ku tallata hajat.
Mu tallata hajat. 2023 mun kai ƙarshe, Matawalle a gwamna insha Allah. Amma ya za a yi mu ci zaɓe cikin sauƙi?
To.
Yadda mun ka sa mutane sun ka gudu a Bakura, aka sa ranar zaɓe sun ka kasa shiga, wasu sun ka gudu da ƙafafunsu, wasu to wannan irin wannan sauƙin muka so 2023 mu ƙara samun wanda ya shi sauƙi. Saboda ayyukan da mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle yi da hulɗa ta da jama'a da kyawawan halayen shi da tausayi da son ci gaban al'umma da son ci gaban jihar Zamfara da ƙoƙarin zaman lahiya ya tabbata. To in ka haɗa su gaba ɗaya sai ga babu abin da ya dace irin a bashi dama domin ya zo ya ida wa'annan ayyukan da ya fara.
Alhaji, wa'anda ma ba su ɗauko ayyuka irin wannan ba aka ba su dama, balle Matawallen Maradun.
To yanzu amma talakan
Mun yi yaƙini, mun ba da al'amuranmu, mun mai da al'amuranmu ga Allah, ko muna tawassali da wa'annan azuba ibadu da muke yi da kyawawan halaye na Matawalle. In ka ɗauki ɓangaren abu guda, tsayin dakan da ya a daina sa Alƙur'ani cikin toilet a jihar Zamfara, wannan ɗai ya isa ka dawo ka ce Matawalle zo ka ci gaba, a ci gaba da riƙe wanga tsari na tsalkake tsari littafin Ubangiji. To ga kuma ayyuka na alkhairai, ga ayyuka na ci gaba, ga tausayin al'umma, ga son ci gaba, matsalar zaman lahiya ya yi tsaye kanta. Tunda akwai focus mai kyau, so ya zo ya ida wannan lokaci nashi. In Allah ya samu na da wancan rai, ni ina da yaƙini da insha Allahu kamin Matawalle ya gama mulki ne za a yi stabilizing jihar Zamfara ta dawo tamkar wata first class jiha a Zamfara, a Najeriya.
To yanzu barista, suwa ne kuka tanada waɗanda za su tafiyar da wanga aikin? Misali, don bayan ƙungiya ba, suwa ne kuke da su cikin
Eh, abin da ke faruwa, ba mu fara ƙungiyar ba ma sai da aka zanna aka tace, aka ga aka bi zakulo haziƙan mutane jajirtattu waɗanda ba su san wata hulɗa ban da hulɗar jama'a. Gwargwado duk wanda a ciki za ka ga yana cikin hidima al'umma. Gwargwado duk wanda a ciki za ka ga yana da manufa mai kyau da ƙuduri mai kyau ga al'umma da kuma shi kai ne Gwamna Matawalle. A kamar tsarin ƙungiyar, Shi ni Honorable Sirajo Usman Haske, ni ne chairman na wannan tahiya.
Ya tsarin shugabancin ta yake?
Shugaba kenan. Akwai Alhaji Yusuf, Honorable Yusuf Kano ma comrade.
Comrade.
Dan majalisa Na Maru, shine sakataren wannan ƙungiya.
na Maru.
Akwai Honorable Yusuf Abubakar Zugu, Special advisor na chieftaincy, shine ma'ajin wannan ƙungiyar.
Special advisor.
Sannan akwai Honorable Yusuf Musa Tsafe.
Musa Yusuf.
Musa Yusuf.
Na.
Shi ma memba ne a cikin Memba ne a cikin wannan tahiya.
Pension Commission.
Sannan akwai Dr. Aminu Suleiman Yar Kofoji, Chairman na Bakura, shi ma memba ne na wannan tahiya.
Chairman na Bakura.
Akwai Honorable Ali Aqilu Dama, shi ma memba ne na wannan ƙungiya.
Chairman na Board of Internal Revenue.
Sannan akwai Honorable Abdul Nasir Ibrahim Gairi, shi ma dan majalisa ne Na Gumi, shi ma memba ne a cikin wannan tafiya.
Majalisa na Gumi.
Akwai Honorable Yakub Mai Gemu, shi ma memba ne a cikin wannan tafiya. Sannan akwai Ubaidu Yahaya Kaura, DG, shi ma memba ne na wannan tahiya.
DG na Zafa.
Sannan cikin membobinmu akwai Honorable Kabiru Ladan Mai Goro, Kantoma na Birnin Magaji, shi ma memba ne a cikin wannan tahiya. Sannan akwai Ahmed Abdullahi Shinkafi, Honorable Ahmed Abdullahi Shinkafi, shi ma memba ne a cikin wannan tafiya. Sannan akwai Honorable Nura Musa, shi ma SA na Printing Press, shi ma memba ne a cikin wannan tahiya. Sannan akwai Lawal Umar Maradun, PPS na gwamna, shi ma memba ne a cikin wannan tahiya.
PPS na
Sannan akwai Honorable Mustapha Gado Anka Molecule, shi ma memba ne na wannan kwamiti, wannan ƙungiya.
Na Molecule. Tsohon chairman
Sannan akwai Dr. Yasir Bala, shine mataimakin sakatare na wannan kwamiti, ƙungiyar. Sannan ciki akwai mata, akwai Honorable Jamila Umar Aliyu Maradun, ita ma special advisor ce, memba ce, ita ke wakilta Western Zone.
Zone ɗin Zamfara ta yamma.
zone ɗin Ta yamma. Sannan akwai Honorable Hadiza Abubakar, ita ke wakilta Central Zone. Sannan akwai Hajiya Mabaruka Giwa daga Zurmi, ita ka wakilta wancan zone ɗin na Abunga.
Zone ɗin Zamfara ta gabas.
Sannan bancin wannan tsarin da aka yi, wa'annan duk membobi ne, kowa ya hito daga ƙaramar hukumar mulki guda.
Naga akwai spread.
It spreaded kowace ƙaramar hukumar mulki. Sannan kowane a ƙaramar hukumar mulki ne wani jigo ne kuma ɗan siyasa ne.
Za ka ga dai ɗan siyasa Ƙwarai.
Sannan cikin membobin wannan ƙungiya akwai chairman na Commissioners Forum, Barista Aminu Junaidu, memba ne. Akwai chairman na Special Advisors Forum, Honorable Ibrahim Ma'aji, shi ma memba ne.
Akwai DGs Forum Rikiji.
Sannan akwai chairman na DGs Forum, Honorable Idris Rikiji, shi ma memba ne a wannan taya. Akwai chairman na Algon, Honorable Salisu Isa, shi ma memba ne a cikin wannan ƙungiya.
Isa Ɗan Gulbi.
Sannan akwai chairman na Board and Parastatals, permanent members, permanent commissioners, Lawal Da'antu, shi ma memba ne. Sannan akwai permanent commissioners wanda shi kuma wannan mai yake da suna chairman ɗinsu Abdulkadir Mai Kiwo Muradun, saboda dattijantaka sai suka wakilta a wannan kakaki Tambarin Gusau.
Sa'idu Mai Shanu.
Sa'idu Mai Shanu shi ma memba ne a cikin wannan. So in ka diba ka ga irin zakakuran mutanen da aka ɗebo, waɗanda gwargwado mutane ne waɗanda ke kamantawa ga so da ci gaban gwamnatin jihar Zamfara.
Gaskiya akwai duk 'yan siyasa ne masu hidima da
In ka dibi al'amuransu, jihar Zamfara ita a cikin zuciyarsu, sannan Matawalle yana cikin zuciyarsu da ci gaba da kuma ƙoƙarin yadda za a taimaka ma al'umma.
To yanzu wani shiri kuka yi na bayan ƙungiyar ba?
Bayan ƙungiya ba, yanzu ƙungiya kamin mu fara ta sai da muka yi blueprint na shekara guda.
Me kuka sa gaba Shekara ɗaya ma.
Shekara guda. Yau muna da program ɗin da mun yi, gobe muna da wanda za mu, every week muna da activity ɗin da muke yi. Kamar lokacin da kaga mun kai ma deputy governor takardar shi ta zama member na chairman na Shine Grand Patron.
Patron. Grand Patron.
Ya yi consenting, ya yi replying, kuma ya albarkaci tahiyat.
No.
Honorable Speaker shine chairman na Board of Trustees.
No.
Kuma shi ya kaddamar da wannan ƙungiya din. Saboda haka duk is part of our programs. Yanzu akwai visitation to stakeholders na ita jam'iyyar APC.
No.
Waɗanda duk jigajigai ne kuma duk sun aminta cewa Matawalle shall continue. While we are doing this, muna cikin wannan tsare-tsaren, muna consultation, kuma muna biye da wasu activities na humanitarian activities. Publicity duk at a time.
Grassroots mobilization ɗin.
Sannan grassroots Mobilization, house to house, door to door, duk muna cikin abin da muke yi. Yanzu cikin tsarin da muke, muna cikin second phase wanda mun fara composition na local government structure.
Ok, za a yi mata structure ƙananan
Kwarai da gaske. Ai kowace karamar hukuma za mu yi, kowace ward za a yi mata nata structure, kowace unit za a yi mata nata structure, wanda yake abun har yayi nisa. Saboda mi? Saboda can grassroots ai su ma su san da cewa an kai ƙarshe Matawalle 2023.
To amma yau, honorable, ina kuka samu kuɗin za ko kuma za ku samu kuɗin yin wannan abun? Logistic is key, because yanzu baka ɗauko lalura irin wannan babba kuma ka yi tunanin cewa da kuɗinku da motocinku personal, kila in ka dibi composition ɗin da demand ɗin, ba wani abu ba ne fa ƙarami, a lalura magana ce babba. Yanzu kuna da wani tanadi ko kila akwai wasu da kuka tunanin su shigo su tallafa?
Wato Muna da tanadi.
To.
Don ko da muka fara wannan tahiya, duk wanda ka gija an karanta as a member, ba wanda bai aje wani abu ba tashi gudunmuwa. Ba wanda an ka ce ga abin, a'a, kowa ya san tahiya sai da gari.
Dole.
To kuma haka kowa ya ɗauki nashi gudunmuwa ya ce gashi ka cokam, wanda yake muka fara tahiyar da al'amura. Sannan in ka diba cikin wannan tsari, muna da patrons, muna da trustees members waɗanda yake duk ba su da wata manufa wadda ta wuce Harkar Matawalle.
Sannan Matawallen dai.
Ba wanda ba ƙuduri ne ya za a yi 2023 a ci zaɓe da sauƙi ba. Batun a wahala, batun a yi wani violence ko wani, a'a, cikin sauƙi bi iznillahi. To tun da ko haka ne, na yi imani da duk wanda ya ji ya za a yi Matawalle ya yi nasara 2023 zai zo da tashi gudunmuwa, ko mutum ya kawo ko ya turo ko kuma duk yadda za a yi, ni na yi imani da masoyan Matawalle ba za su bari wannan tahiya ta
Amma shi uban tahiyar da a ce kila in ya samu ku hannu, kila shi zai zama ya buɗa kowa sai ya abun ga.
Ai batun buɗe, ai Matawalle ya riga ya samu na hannu. Saboda duk wanda zaka ji nan kila ko special advisor ko wani DG ko saboda haka gwargwado Matawalle mu ya riga ya samu na hannu, biyan biki ne za mu yi.
Ko wani
Ba mu jiran kwandala guda daga Matawalle don ci gaban wannan aiki. Hasahi ma a shirye muke.
Amma in ya ɗauko ya baku kuma Wannan wani abu ne da
Hasahi ma a shirye muke, wa'annan composition da kaji da wa'annan bodies ɗin da kaji da matasa da mata da ƙungiyoyin 'yan kasuwa gaba ɗaya za mu haɗu, mu za mu sai mai fom ɗin takara.
Za ku yi wannan?
A ƙwarai da gaske.
To fa.
Da za su ce sun mai da fom ɗin takarar gwamna miliyan 100, mu sai mun san yadda za mu haɗa su insha Allah, mu je mu sofa mu ce gashi, ka zo ka ci gaba da aiki alherin da kake ma al'umma.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma kuma
A lokacin da muke magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu hostel irin su dai ne dan Fodiyo, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne, mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu. Ba abin da ya canza.
Kalaman gwamnan Ondo ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wayanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu.
Na'am.
Kano sun tabbatar da wannan zargi. Amma da yadda members na NEC da 'yan majalisa shi yasa ake yi.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee suka zauna.
Sai da ya tuntuɓi. To su jayayyar su shi Mai Malaba ya tuntuɓa da ya yi abin da ya yi.
Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally ya yi shi.
Shi a jayayyar da suka sun ce masu kai.
Duk miyagun makamman da aka shigo ma Turji da su da gulbi shi da shugaba shi da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da ke buga.
Likita ya diba ka ya diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano ga level ɗin irin malaria da aka gare ka, +2 +1, a'a ma bata ma kai +1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wa gaba.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata sannan ta gani cewa abin na yi ko bai.
Amma dai a Hausance bisa kan mai tsotsaye an dace shi.
Bisa kan mai tsotse. Bisa kan mai tsotse.
To yanzu ya kuka ji raɗe-raɗin canjin sheka Abdulaziz Yari? Kuna maganan Matawalle Matawalle da sai. Mutane suna ganin akwai ƙura gehewa idan guguwar nan ta taso, so taron ta sai an shirya. Ana raɗe-raɗin tsohon gwamna Abdulaziz Yari bayan sallah zai ayyana ficewar shi zuwa jam'iyyar PDP in ta tabbata. Wai ba ku karya ba?
Ai maganar da kace in ta tabbata, mu Abdulaziz Yari duk inda zai taya Allah ya kai shi lahiya.
Eh, ai tunda bai ayyana ba. Anya, kalamun siyasa ne wa'anga.
To ina son in tambaye ka wata magana. Kai dai dan Zamfara ne, ko ba ka Zamfara kila kana wurin defense na PhD ka samu labarin abin da ya faru.
Ina Zamfara an kai komai.
To ka kuma san abin da ya faru.
Walaikum.
To ina shaida maka Matawallen Maradun ba kan wallasa ba ne.
Eh, amma to ku dibi shi Abdulaziz din da structure ta shi ma.
Matawallen Maradun structure Abdulaziz an riga an yi dismantling fiye da kashi 70 ɗinta.
Kai da kashi 70.
Fiye da kashi 70 suna nan sun dawo cikin harkar Matawalle. Muna nan muna harka tare da su. Ba abin da ba mu sani ba gidan Abdulaziz Yari. Gabanmu an kai komi.
To.
Mutane dan muna da mantuwa, ɗan adam Allah ya shi da mantuwa. Shi yasa har mahaifin mutum ya rasu ya mance ya koma wata harkar duniya, balle harkar siyasa. Ba a taɓa gwamnatin da ta yi baƙin jini duniya irin gwamnatin Abdulaziz Yari ba, wadda mutane sun kaki jininta.
Ku 'yan gidan siyasan Matawalle kuna ta jaddada wayan ga kalaman.
Abin da ya sa ni ka faɗa maka wannan magana, saboda mu ra'ayi aini ne, eye witness ne, mu mun gani, mun jiya, ba wai labari an ka ba, we are part of the system wannan lokacin. Duk wanda who is who da haka magana ka ce suna tare da Abdulaziz Yari, babu wanda bai sha kashi runhwate ba.
A yanzu wayanda ka tare da shi yanzu.
Wa'anda ana cewa wai ai ba ku da wani, babu irin mai bu, to duk irin su in kalli sa mutum nawa ne a tare da Abdulaziz. Zannan Bungudu gona cikin kuya an ka ɗauko shi daga can sai asibiti reference.
Wanga Abdulmalik.
Mutanen garin su sun korai.
Malikin gidan goga kuka ya hoshe yana cewa wai ya laita ni.
Subhanallah.
Gashi bai iya shiga gidan goga, yana ji yana gani, ga kuɗi cikin mota amma mutane ba su.
Hasbunallah.
Dan kwangila Sambo Secondary School.
Aminu.
Da shi da mota ta can ya batta, wallahi da kayan kahu ne ya gudu. Ikira Bilbis zigidir an kai mai. To ka zo ka ce min wai akwai mutane, wai ga mutanen ma in an ka ce su mutane Abdulaziz, ai sai ka ce kai kwana.
Ka take kwana.
Billahi lazi la ilaha illa, to mi za ka yi? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na imani da Allah guda, bi izzati rahmani, mata an san gwamnati ga dodo, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba dai nan kusa ba, ba dai ga mutum ba. In kana son an san gwamnatin Matawalle, to ka fara zuwa ka murje dutsen Kwatarkwashi ka mai flat. To in shi na yiwuwa, to sai ka zo ka anshi gwamnati. Dan Matawalle ba samna bane, mukarraban Matawalle ba sakarkaru bane. Duk wanda ka ji ana haɗi nan cikin gidan siyasar ga da su Abdulaziz ɗin ma da kowa, duk gabanmu an halicce su siyasance. Kuma gabanmu, ba wai labari ba, gabanmu aka hahaɗa a tarkatuna an ka tura har sun ka zama abin da sun ka zama. Ba mu yi jayayya da hukuncin Ubangiji ba, muka ci gaba da biyayya saboda tsari ne na Ubangiji. To amma ba za a dawo kuma a juyo a ce a muna barazana ba, wallahi ba ta ci.
To amma honorable, idan yanzu mai kallon ka zai ce wa'anga kalamai naka ba na siyasa ba ne, la'akari ma da ra'ayoyin masu tahiya yanzu tsakanin al'umma cewa kuma fa akwai kurakurai waɗanda mutane fa ba sa jin daɗi da kuka tahiyar da gwamnatin nan. Akwai waɗanda ra'ayoyin.
To ina so
in kuna cewa a wancan lokacin jama'a sun yi bore don ba su gamsu ba.
Ina zuwa. Shi al'amari na tahiyar da mulki ko tahiyar da rayuwa, yau ko gidanka da an mallaka ka, iyalinka da ɗiyanka waɗanda jininka ne kai kayaye su, sai an samu mistake, kuskure, sai an samu kurakurai. Saboda haka dan ka ce gwamnati akwai kuskure ba
Ba ni ce ba, ra'ayoya masu tahiya.
Wai ra'ayoyi da an ce dole kowane irin rayuwa ce sai an samu wannan. Ai mu we are human, kuma we are bound to make mistakes. Amma dai duk inda muka ga kuskure muna ƙoƙarin mu gyara, inda muka ga akwai lum'a mu shahe, inda aka to haka muke tahiya. Amma ni ina shaida maka kuskuren da ake yi cikin wannan gwamnati bai yi kashi 5 na matsalolin da sun ka fuskanta gwamnatin Abdulaziz Yari ba. Yanzu ka ji wani abu irin da yanzu an zo da wata dasisa za a raba abu a ce wai Gusau a kai su Abdulaziz, wai ita Gusau a kai mata kashi 6 ko kashi 3, sauran ƙananan hukumi a kai musu kashi guda. Tun da Abdulaziz Yari ya hau gwamna shekara 8 har ya ƙare, duk abin da an ka ba Bungudu shi aka ba Gusau yawa guda. Iyakar rashin adalci kenan. Gusau ita a capital, population ɗinsu ba ɗaya ba.
Ɗan kowace local government akwai.
Ɗan kowace local government akwai. Ga ka'ida da Yarima ya hau mulkai, duk da jebi da soja da Yarima da Mamuda, duk abin da an ka taho za a ce Gusau a basu uku, sauran ƙananan hukumai a basu, saboda adalci.
Don ita kamar ƙaramar hukuma 14 ce.
Yawwa. To amma tun da ya hau don tsananin ƙiyayya ga Gusau, mutanen Gusau kamar sun mance. Mutumin da ko ƙarfe 12, ƙarfe 1 ƙare, ƙarfe 2 sai ya koma garin su, bai ba hujjar da zai kwana Gusau. Sannan yanzu ya dawo ya ce yana son Gusau da mutanen Gusau. Ai mu ba za ba
To amma yanzu honorable, kai kana da ra'ayi irin na masu cewa gwamnatin ga daidai aka tahiya?
Gwamnatin Matawallen Maradun abun da za ka ce mata ba wai daidai ba, siraɗal mustaqima. Siraɗal mustaqima.
To al'umma hawa na Zamfara kake magana.
Ai ni kuma ɗan Zamfara ne, kuma cikin Zamfaran nake. Ka diba irin ɓangaren taimakon al'umma, ka diba irin ɓangaren aikace-aikace. Wallahi ni nan wasu wurare sai na bi sai in mamaki yaushe an kai hanyar ga cikin garin Gusau. Sai na bi wuri kaza ce wai yaushe an kai abu kaza. Saboda mi? Saboda ai akwai goodwill ga Zamfara ga Matawallen Maradun. Tun sadda Matawallen Maradun ya zama gwamna har gobe babu ranar da ba tsaye yake ga ya za a yi zaman lahiya ya samu ba. Wato ya kamata mutane su fahimci abu guda. Akwai abin da ake ce ma commitment, akwai kuma negligence. To shi a gwamnatin Matawalle da gwamnatin Abdulaziz.
Abdulaziz Yari ya yi Negligence ta Abdulaziz Yari, saboda yana ji yana gani ka ignoring abubuwa masu muhimmanci ta yate.
da negligence.
Kuma Matawallen Maradun shi kuma commitment gare. Yana da wahala ka ji abu ya faru Matawalle ya gudu, ko ya ƙi tsayawa, ko ya ƙi tunkara ta ma kamin ya faru, saboda an ta daƙile hare-hare da attacks sanadiyar. To kaga irin waɗannan abubuwan ko wannan bawan Allah ai yana da wahala ka ce babu wai tsari na ci gaba na al'umma bisa ga abun ga. Saboda haka ne ce ma hanyar aikin Matawalle siratul mustaqima ce. Amma matsayin dan adam baka iya cewa 100% kowa is 100% perfect.
To barista, idan muka ɗauki wanga kalamai naka muka kwatanta su da na Baba Abu. Baba Abu fa ɗan dai jam'iyyar APC ne. Ka sani ba ku inkarin wannan. Kuma ka ji abin da ya faɗa a ra'ayin shi. Muddin ba a yi gyara ba, so akwai matsala. Kai ko ka ce Matawalle siratal mustaqim. So wacce jama'ar Zamfara za su ɗauka?
To Baba Abu da ya zo ya magana cewa akwai matsala, shi awa cikin jam'iyyar APC.
A gidan siyasa kana Gusau yana Gusau.
Eh, shi ne ce wai shi awa.
Ka hoji kalamu ne ya su hasu ka siyasa.
Tsaya ka ji
kalaman amma ba su an ka ba dama
kalaman shi. Baba Abu director finance ne. Ina zuwa.
To.
Director finance ne.
Amma yanzu kana dubi ne kace mai ba dan siyasa bane.
Wallahi ba dan siyasa.
Yanzu a tsarin siyasa
Ma'aikaci ne. Ma'aikaci ne. Yarda duk Babu Abu ya ɗebe rigar civil servant ya ba an sa albashi, to sai a ce mai dan siyasa. Saboda bai yiwuwa ka zo ka ce yanzu kawai ka ce kai likita ne, wai dan ɗaya kana shawa abun ga. Sannan duk yadda mutum ya so ya zama ɗan jarida, akwai ƙa'idodin da zai bi ya zama ɗan jarida. To saboda haka Baba Abu ya yi shiga haure, don hakan ga shiga hauren da ya yi yana yiwuwa ya bada abubuwa ba daidai ba.
Amma ya ce tun 1999 aka siyasa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, 1999 san babu Abu cikin fim ɗinta.
Babu?
Ni an legal advisor na APP. Malami Aliyu Yandoto, Allah ya ji kanshi, shi ya fara legal advisor na APP. Ni an gare. Muna zanne gidan ruwan ɗoro ita headquarter office ɗinmu. Wanda da yawa cikin wa'yan da ka ji na lissaha ma da yawa ba su ko iya shiga gidan nan. Including their leader. Billahi lazi babu Abu sannan ba ko in ka ɗauko wannan fim ɗin ba inda za ka ganin sunan shi. Ko cikin 1999.
1999.
Har Yarima ya ƙare gwamna 2007, babu inda Babu Abu ya featuring cikin harkar siyasa. Lokacin da Mamuda Aliyu ya hau gwamna ya fara ya yi poster an ka naɗa ka tambi ma muna tura Popular Marigayi ya anshe shi, an ka buɗe mai ofis ɗin shi. Popular ya ansai.
Marigayi Popular.
Marigayi Popular. To ka ji sadda ya fara shigowa lamla ko shi saƙon ƙarshe wurin shekara 2 Mamuda yana gwamna ya shigo. Saboda hakan ga in yi wasu maganganu akwai kuskure, akwai yarinta, akwai rashin sanin makama.
Eh, to amma yanzu to tsaya.
Ina zuwa.
Kan mu ɗauki Kai masani doka ne.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
To.
Ruwan ɗoro ya gama chairman na party, ni a legal advisor ɗin shi. Na Bature ya ansa, ni mai legal advisor har ya gama mulki ne. Abdulaziz Yari ya ansa, ni a legal advisor ɗin shi har ya gama mulki ne. Yabba Ibrahim Mallaha, ni a legal advisor har Ibrahim Mallaha, har lokacin da mun ka hita APC tare da Matawalle, mun ka kalubalanci takarar da an ka ba Abdulaziz Yari, saboda wannan lokacin ma Matawalle ya cancanta a ba, ba a bashi ba. Na zama chairman na party na ɓangaren Matawalle. Jam'iyyar APC ta rabu biyu.
ANPP ne.
ANPP tana APP ta koma ANPP. To wannan lokacin ta rabu biyu.
Kai factional chairman.
Ni factional chairman gehen Matawalle. Daga baya muka yi succumbing, mun ka bi PDP tare da Matawalle. To har an haka kawo ga gamar duk babu labarin Babu Abu. So hakan ga in ya ce yana siyasa, amma ba tun AP, ba tun lokacin.
Amma kalaman shi tun 1990.
Shine nika ma ina ma gyara ne.
To, a ka dai gyara mai shi da
A'a, shine kai da kaka jaddadawa, ina faɗa maka.
Ina jaddada kalaman shi.
Mu yanzu gidan wannan wagga duk ya gaban mu an ka halice su siyasance.
To yanzu to mu aje wannan generic, mu ɗauki specific. Babu Abu ya faɗa ire-iren ka da kan riƙa mukamai waɗanda da ka jero, da waɗanda adda riƙe da mukaman kwamishinoni, masu baiwa gwamnati shawara, da waɗanda gwamnati ara madama. Ya faɗa cewa muddin ba gyara an kai ba, babu hakikanin cikin ku, ko kai kila ba ka iya cin haka don ya saka ciki.
Tunda kana cikin wanda an ka ba dama. Mi a gaskiya cewa ba ku iya kawo hakku bisa ikirarin da Baba Abu yayi, in dai har wagga ta ba a canza ta ba?
Shine nika faɗa maka, Baba Abu in ma akwai wanda an ka ba dama ta rashin adalci yayi ta da an ba shi dama duk da ka, amma kaga damar da an ka ba shi saboda ba dan siyasa ba ne yayi misusing ɗinta. Bai san abin da siyasar take ba. In kana labarin ka ce ka ji tsoro ko haka kira wani kamar aljani, to mu ifiritu a gare mu cikin tahimu, ba aljani ba.
Ifiritu.
Ifiritu. Hassan Nasiha shekaran jiya, Deputy Governor, His Excellency, ya tahi Mahora, akwai wani ƙauye da aka yi attack.
Ƙwarai ko.
Ya je ya yi jaje ya diba wurin.
Gwaram ne ko?
Ba Gwaram ba, ta dai Gwaram aka bi, na manta sunan ƙauyen.
Na'am, na ga ziyar, mun yi labarin ma na ziyara.
To ana ta kasa abin da ya faru. An kai tsakiyar daji sai an ka ce akwai bandit cikin garin. Ga mai anguwa da kowa sun hito da gudu. Sai Hassan Nasiha ya ce mika faruwa? An ka ce wai bandit. Ya ce bandit? Wai saboda haka ba a shiga a koma. Sai ce maganar banza dohi. Sai ce ma direba ya hau kuya. Ya ce duk wanda bai tashi zuwa ba ya koma, shi ya wuce. Da ya hau kuya ya taya kowa sai ya bi shi. Wallahi sai da ya dangane har cikin garin nan. Kai irin wanga aka ce ma wai zai bari a zuwa an shi mai zaɓe. Mu wagga gwamnati da gani ta Matawalle, gwamnatin uwayenmu ce da yannan mu, billahi allazi la ilaha illa shege ɗaya aka zuwa a anshe gidansu ya ƙyale mu, billahi allazi sai inda ƙarhin mu ya ƙare. Kuma duk mutanen da Babu Abu ka kira wai aljannu, aljanni aka ba kashi a ɗauko shi daji. Zannan Bungudu daji an ka ɗauko shi. Ikira bilbis zigidis an kai mai. Dan Maliki kuka ya fashe yana ya kai to na, ya kai to na, ga inda garin mu ban iya shiga. To wayan ga mutane in banda samdanci a ce wai su za ka tsoro. Ka san ya hutu?
Na kusan ai.
To wallahi layan su guda da ya hutu.
Aha, ba in ga kalamai naka ba na siyasa ba ne gaskiya.
kai in kai yi equating ɗinsu da Matawalle.
Ba ka ɗauka waɗanda sun riƙa mukamai irin waɗanda kan riƙa.
Ina faɗa ma, ina faɗa maka ba wai ba nan ba batun mukami ba ne.
Ko a misali ne ai tasirin mutum
Most of them ma in radda za abun suna gida kwancin su.
cikin wani gada yanzu kana doyin zanna kwance da a kwance ci zaɓen House of Reps.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, tsaya ka ji wani kwance.
Misali, ai ya takara hoye ya ci zaɓe.
Ai da radda bai kwanta ba, ba ina an ka ɗauko shi?
A matsayin na ga.
Daji an ka ɗauko shi, cikin gona, cikin kuya wallahi. Daga nan sai asibiti. To wayan ga mutanen zaka cewa wai kamar aljannu in banda lalacewa. To aljani da ya taka wuta ya yi kuwa, su Matawalle ne ya taka, su ne ƙasa. Matawalle shi ka buge aljani. Su ifritu su zanna su suna nan.
To amma honorable, kalamanku ba su ka hana ma shugabannin nan su tsaya su fahimci ba irin matsalar da Baba Abu ka waɗi ba.
Mu ina son ka fahimta matsalar da Baba Abu ka waɗi yana wata magana ce daban,
Ba ta siyasa ba.
ba ta siyasa ba, saboda abin da ya iya lissahin kuɗi as director finance, ya tsaya can ga aiki ne.
To yanzu kamin mu ja akala ga tattaunawa, abin da muka so mu fahimci yanzu inda aka dosa, wani shiri kuka yi domin idan mutanen nan aka kai ƙarshe suka shiga jam'iyyar PDP, taron dangi ne fa za su muku. Kuma ka san an ce hannu ɗaya bai ɗaukar jimƙa. Kuma waga karin magana an ce ko ga siyasa tana tasiri, don taron yawa an ce ya fi taron ƙarfi.
To abin da nika so ka fahimta, ka zo ka dawo mas analysis statistic, ordinary statistic, ka diba ka gani. Ai ba su yi yawan mu ba. Matawalle sadda ya baro PDP, ina zuwa.
To bari in aza ka bisa misalin da Ahmad Maradun ya sha faɗa a nan wurin cewa tsarin nan huwa kila ba ku tsaya kun ka buga ma gwamna lissahin nan ba. Wa'yan mutanen da na kawo ƙuri'a 580,000 su ne hukunka ce ba su da unhwani, kawai an kai musanya. Kun ka dawo da 180 ɗinku, su kuma su 580 suna nan, ba ku abin da canza.
Ba gaskiya ba ne.
Kuma aka cikin misalin da ya basuwa shi ne nika so in sauka sai ka yes.
A'a, tsaya tsaya in faɗa maka.
Cikin misalin da ya basuwa ya ce kuma idan misalin da bai ba gaskiya ba ne, me yasa kullum ba ku da aiki sai karɓa yawanka? Me yasa ba ku da aiki sai karɓa yawanka?
To ina son
Hujjar da ya basuwa kenan.
in mishi gyara.
Okay.
Ƙuri'an nan dubu nawa ce?
580 wadda talakawan Zamfara na ba su a tabakin shi.
580 da an To mu mun san yadda an ka samu wannan ƙuri'un, kuma mun san inda an ka samu su.
Ba talakawan na ba da su ba.
Duk inda an ka samo su, in talakawa ne in samo su an kai, billahi allazi la ilaha illa mun san inda an ka samo su.
Eh, to ai kai ma al'umma bayani.
Kuma tare da mu an ka samo, saboda haka ko yanzu mun san inda za mu samo su.
Ana samun ƙuri'a ba ga talaka ba. Me jefa ta?
Duk inda an ka samo ta, mu mun san inda an ka samo su, kuma mun san yadda an ka samo su. Don mi ba a samo su ba wurin primaries?
Faɗa min ina an kai primaries duk Zamfara. Ka faɗa min.
A ban to ai ban san.
A to ka gani, babu inda an kai primaries, bai yiwuwa. Duk wanda an ka ba kuɗi ɗauke da mota ya tafi ya kasa. Ai can ne nika ce ma an buge su zuzan su wanga sun kasa shiga garuruwansu. An ka dawo ba a iya yi da an yi primaries ba a an shau zaɓe. Amma da an haƙa da primaries an ka ce an zo general election, an ka ce an ka samu ƙuri'u. Mun san yadda an ka samu To kana to shikenan, ni duk sai in buɗe bakin abun gana duk in zubar da karatu.
Na an ka samu su ba. so ya To yanzu daga ƙarshe, me kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar APC, ire-iren su Babu Abu da sun ga karya? Kuma in ka dibi reaction ɗin da ke bi mutane fa, mafi akasari sun raja ga kalaman Babu Abu cewa ku bari fa gwamnati ta fahimci gaskiya, akwai matsala.
Wato
amma ire-iren ku, kamar yadda sha faɗi, ko sun zo da matsalar ku ne ka dahewa ba ku bari shi wanda ya kamata ya san akwai matsala ya sani.
Ina son ka fahimci wata magana. Bayan Babu Abu ya bar gidan talabijin ɗinka, ai mun ji shi can tare da Mai Biredi talabijin. Ya yi amai ya lashe.
An ce Kwaskwarima ce kun ƙasashe.
A'a, to
Don wai kun yi mai barazana ko an she mai kujera ta director finance, sannan yanzu kuna mai barazana ya dawo muku da mota Hilux.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. A'a, mota Hilux ba ta ofis ba ce.
Labaran da ka yawo.
In an canza ma mu ofis ba sai ka ba abin da an wani ya ɗauka ba.
An ce ta yi ɓatan dabo.
A'a, to ni ban sani ba. Amma abin da nika so ka gane, ya ta wurin Mai Burodi ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa da kai ne. Ya yi rantsuwa ya ce azumi ya kai. Taimakon da Matawalle mai bai yi ma waɗanda sun ka biyo shi ba.
Eh, amma bai musanya maganganun da ya faɗi ba.
Ina zuwa, Ya musanya.
A'a, wanda ya faɗi nan.
Wallahi ya musanya.
Ya ce mi?
Ai duk abin da ya faɗi ya ce
Cewa ya bai shirya barin Bello Matawalle ba.
A'a, ba wai bai shirya bari, ai tsaya ka ji. Ba wai ai nan ɗaya tsaya ba. Shi abin da ya zo da shi da bayani. Abin da Babu Abu ya faɗi wannan, kowa is entitled to his own opinion. Yana da damar ya faɗi ra'ayi.
Amma in ka dibi ra'ayoyi mafi rinjaye sun raja ga cewa a saurari Baba Abu.
Amma in tsaya ka ji, Ai tsaya ka ji. Ba wanda ba iya saurare. Duniya. Ita in kana harkar siyasa da duci babba da ƙarami kowane ɗoka haka. Shi yasa cikin gidan siyasa za ka ga akwai malamai, akwai 'yan boko, akwai wanda ma ba su je makaranta ba.
Akwai 'yan turowe.
Akwai 'yan turowe, akwai 'yan shaye, kowa akwai. Kuma kowa na da role ɗin shi, kuma kowa na da muhimmanci. Sai haka ga ko irin su Babu Abu ɗin da ba suna da muhimmanci, suna da wurin da an ka aje su, amma kowa ya tsaya bagire ne.
To,
Saboda haka mu abinda Babu Abu gyaran da ya ka haɗi ba kwamishinan da ka aika kwamishina, ina so in haɗa maka akwai kayan da bashi ɗan gidan ga wannan Sufiyanu Guda ya raba na tallafa ma mutane gwargwado abin da ya raba, alhamdulillahi, kwamishina ne.
Sufiyanu.
Wannan former commissioner na land shi ma ɗan Gusau ya yi abubuwa Garba wannan
Wani kwamishina ciki?
Kwamishina na works, Housing.
Housing. Darman Gusau.
Darman Gusau ya raba abubuwa, alhamdulillahi, wanda Babu Abu ba wai rabin su ba, ko kwata kwata su ko buhu biyu bai iya bayarwa in an ka dawo ga irin wa'annan.
Amma habarista ya ce ire-iren ku da ba ku barin a faɗi gaskiya ku ne kun ka gudu 2011, shi ya tsaya kawo hwatai.
Ce maka yayi a'a, ce maka yayi Cewa yayi, na ji hira cewa yayi da gudu ya tsere.
Amma ya ce ba a koma irin mistake ɗin da an kai da shi. Ya ce duk da ya shuka alheri da gudu ya tsere.
Ina zuwa, waton ka fahimci wannan gwamnati cewa ta wa gwamna sannan.
Mamuda gwamna, kuma kana cikin gwamnati.
To yanzu a gwamna.
Matawalle.
Alhaji, bambanci yana da yawa. Na haɗa maka ifritu minal jinni ne wannan, ba wai labari bane wai a ce wai ana wani abun nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
To yanzu waɗanda aljannu da ifiritu za a yi na kenan.
Wai wanda ya kawo ifritu ai ba su ko kai aljannu. Ce yan ma har ya ruɗe yana haɗin su, to mu ne ifritu ne.
Kuma kaji mai bakin zuma ya ce wallahi tashi hankali hango mutane ne, su ba aljannu bane.
Shi mai ba shi ai Babu Abu, shi yasa nika faɗa maka his brain is, shi tunanin shi da komai is too shallow. Bai yi daidai da gidan siyasa bai tsaya can ga lissahin shi na kuɗi as director finance, ya yi bocha ya ta finance ya biya abin da ya samu na alheri ya ci gaba da taimakawa gwargwadon abin da yake yi. Kauna ta da mutum ya riƙe ta yi.
Amma dai siyasa ba tashi bace.
Amma dai Siyasa ba tashi bace.
Masu kallon mu, anan zamu je akala wannan tattaunawa da Honorable Surajo Haske, shugaban ƙungiyar nan ta Zamfara Decide Matawalle 2023.
Insha Allah.
Ya shigo wannan ɗakin ne domin mu shinhiɗa akan ƙaho ita wannan ƙungiyar da kuma bibiya akan lamuran harkar siyasa na jihar Zamfara. Akwai shiri na musamman na tirka-tirka da zamu shirya da 'yan wancan gidan da ku za mu kawo ku nan ɗakin. Ka maimaita wa'annan maganganun kuma na tabbata suna da sufanin walwale ka. Su ma sun haɗi ka walwale su. Shiri ne muke yi domin shi talaka haja ce a baza ya zaɓi wadda kamai. A madadin dukkan waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.